Allah ya kare mana.
Ko da musibar ta musibar. Wallahi yanzu na ce kuma mutum, in ya ce kuma mutum to duk.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى يومنا رانر Litinin 9 kenan ko 10? 11 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekarar 1447, kuma ta kama rana ta 28 ga watan 30 ne ma? To 30 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun mu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Fatir. Za mu tashi faɗin Allah: ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya alƙawarin idan kun mutu za a tayar da ku. Wannan alƙawarin cewa idan kun mutu za a tashe ku, wallahi gaskiya ne. Wa inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha wa inna Allaha yab'athu man fil qubur.
man fil
Lallai tashin alkiyama mai zuwa ne, babu ko kokonto a ciki. Kuma lallai Allah madaukakin sarki sai ya fitar da duk wanda ke cikin kabari. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
تارة أخرى.
Allah ce daga ƙasa ne ya halitta ku, kuma idan kun mutu cikin ta zai mai da ku, sannan kuma daga ƙasa zai tashe ku lokacin tashin kiyama. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu. Allah ce: qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi Yasir.
يسير.
Ubangiji yake cewa za'ama allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun raya cewa Allah yub'asu, ba za a tayar da su ba, in sun mutu kawai sun mutu kenan. Allah ce ko kace musu bara haka ne, za a tashe ku, wa rabbi la tub'asunna, ina rantsuwa da ubangiji na lalle sai an tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari game da abin da kuka aikata gaba ɗaya, wa zalika ala Allah yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake cewa: ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kada rayuwar duniya ta rudar da ku, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, manya-manyan gine-gine na zamani na alfarma su rudar da ku ku bar Allah, kar ku yi haka nan. Kada motoci na zamani na alfarma su rudar da ku ku mantar da addinin Allah. Kada ƙoƙarin sai ka samu mata na zamani dararu farare, na ba ta gane da kyau himana, kada wannan ya shagaltar da ku ku bar addinin Allah.
Ya ayyuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum hayatud dunya. So rayuwar duniya kullum ta sai take yi. Idan ka ɗauki shekara 10 da yanzu, don Allah yaushe ne ya tafi kwalliya? Yanzu ne. To in ka ɗauki shekara 10 haka zaka ganin abubuwa na ɗaukan hankali masu burgewa, masu ban sha'awa suna ƙara bayyana kullum kwanan duniya. Sai kuma a lokacin kwanakin ka suna ƙarewa. Duniya na sake sabon shiri. Kai kuma kwanakin ka suna ƙarewa. Sai ka gama yayin 'yan matan da kake yayi kawai sai da an zo waɗansu wanda sun ba ma kalan wanda ka aura ba ne, ba ma kalan wanda da kake nema ba ne. Idan kai mai neman mata ne, sai ka gama duk neman matanka, sai kuma ga waɗansu nan sun taso, kai ko lokacin ƙarfin ka ya kare. Duk ka nemi matan da kake buƙata kala duk wanda kake ganin zaka nema ka lalata ita duka kayi. To yanzu kuma ga wasu nan sun taso ba kalan wancan ba, kuma ƙarfin ka ya kare. Da kenan da gidan da kenan. Eh?
Mota ne kuma duk shekara za a yi mota.
Idan mota ne, idan yanzu ka je ka ɗauko wanda ake yayin ta bana, idan ka bata shekara 5 kuma in ka kai kasuwa da kira samu shi.
Ƙwarai kuwa.
Ka kai ta kasuwa ba an gama yayin ta, yanzu kuma sababbi ake yayi. Na rantse muku da Allah, yanzu mai wannan gidan da muke ciki da zai dawo yanzu, wallahi sai an mai jagora shiga da shi cikin gidan shi. Billahi la ilaha illa huwa, da zai dawo yanzu da rai, wallahi sai an mai jagora.
Shekara ɗaya tsakanin su.
Ba kwa gani, ku shiga cikin birane ku gani, za ga an zo an yi gini na zamani alfarma, an zo ana kallo ana mamakin sa. Amma idan ka ba shekara 10 sai ga kwata-kwata ya zama ba shi ake yayi, ba shi ake yayi ba.
Har ma ana nan ƙauye ma.
Kuma ya ishe ka misali, da za ka fara gina gida yau, ka nemo injiniyan da ya fi kowanne ƙwarewa a iya planning, da zai fitar da planning ɗin irin gidan da kake so. Idan ya shekara 10 ba a kammala gidan ba, idan an zo kuma sai an rusa wurin an gyara.
Har ma shekara 10 kuma. Shekara daidai daidai. Ai bana idan aka yi plan ɗin gida, To baɗi sai an yi rushe-rushe.
In dai ba a kammala shi ba, eh. Sai an rushe rushe dole. Sai an ga zamani ba zai tafi da shi haka.
Ya tafi da wani abun da bai kamata a yi.
To tun da haka rayuwa take, to bai kamata kuma irin wannan rayuwar ta rudar da kai kamar Allah ba. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Allah ce ya kai dan adam, wannan ya rikita ka, me ne ya rudar da kai ka bar Ubangijinka mai karamci? Eh, kuna kallo fa, mun taso irin da ake yayi a wancan zamani, idan kai so sai muka taso ko fa sai ba mu hawa. Wallahi motocin da muka taso muka tara ana haya da su, yanzu in kai zaka haya da su ko ka baka hanya ba mai hawa. Ta zama ne an wuce wurinta. To haka duniya kullum ake sabunta abubuwa, ake sabunta abubuwa. Da fa idan za a tafi Makka, a Alhaji Ubangiji nake magana shi, yana magana shekaran da suka zai je Makka. To a shekaran ne aka fara zuwa Makka a jirgi gaba ɗaya a ƙasan. Da sai dai a tafi ne a ƙasa, a jaki, a dawakai, a kekuna, na fata an gane, da babura da motoci. To amma shekaran ne aka fara zuwa Makka a me? A jirgi. To a wancan lokacin idan ka tafi Makka din fa, in dai kada ka bar gida, ba za a sake jin labarin ka ba sai ka dawo. Eh, yi ma hakan ne? Eh. Ba ban manta ba, akwai shi da ake bai sunan shi hajjin bana. Idan ana yi fa za mu zo mu kewaye ne, ana fi ɗan jarida na faɗan halin da alaƙa yake ciki. Wallahi dan uwanka ya tafi, ba ka sake jin labarin fushi ba sai ya dawo. Eh.
Ya ƙasa. Idan ka je wajen kogin Nilu, shi kuma wani jirgi ne za a hau sai an kwana. Za a shiga maka. Sai kuma zuwa a mota kuma sai a ƙara samun wani sumfurin jirgi wanda shi kuma za a yi sati 2 ne. Sannan shi kuma ya ƙara sa da kuma.
To yanzu haka ne? So da ka kaga kenan ita duniya kullum da take yi, kullum tana canjawa ne, abubuwa ne na zamani masu ɗaukar hankali. To shine Allah ke ga maka, ya kai dan adam, ka sani cewa inna wa'adallahi haqqun. To tunda ko zaka mutu kuma za a tayar da kai, fala taghurrannakum alhayatud dunya. To kada kuma ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku.
Wala yaghurrannakum billahi al-garur. Sannan kada mai rudarwa a bar Allah ya rudar da ku. Shine waye wanda zai rudar da mutum ya shagaltar da kai da duniya kawai, ka bar imani, ka bar addini, ka fafura duniya kawai ka'in da na'i. To kada wannan mai wannan shagaltar, wannan rudin, kada ka bari ya rude ka. Kuma Ubangiji wannan ayan ya maimaita ta a wata sura, a suratu Luqman ko dan ma ke cewa ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi al-garur. A nan wurin idan baka san al-garur din ba, sai wala yaghurrannakum billahi al-garur, in baka san shi sai Allah madaukakin sarki ce masa yake ce mana inna shaytana lakum aduwwun, lalle shi shaytan makiyinku ne, lalle shaytan makiyinku ne, fattakizuhu aduwwa, ku riƙe shi a matsayin abokan gaba kuma. Saboda haka yanzu duk wannan abin da kuga ana ta yi, wannan su kuma wannan jam'iyya, wannan su kuma wannan jam'iyya, da rayuwar duniya ake ma. Na ba ta gani. Wallahi tallahi da za ku je mutum ya zo a shekara a zaɓen shekara 4, a ƙara mai 4, 4 sake zuwa sake 4, 4 a sake zuwa ƙara mai 4, wallahi sai an kai lokacin da kanshi ya ce ku sa wani. Ga ragowar wasu huɗu nan na gaban shi kuma ƙarfin shi ya ƙare. Ya labari?
Abu Ibrahim yayi.
Na?
Abu Ibrahim Katsina.
To.
Sanata. Ya ce wallahi ba zan iya ku kira wani ku bashi.
Wani sau nawa?
Biyar.
Ya yi huɗu sau biyar, shekara nawa kenan?
Ai 2023 nan ne ba ya ce 2023.
Amma da kanshi ya ce dan Allah ku nemi wani kusa, shi ya gaji.
Da ƙarfe tafiya.
Ba zai iya ba, ƙarfin shi ya riga ya ƙare. Sadaka shi da za a ƙara ma huɗu, sun ba huɗu, sun ba huɗu ba da ha, sun ba ba da huɗu, ina fata an gane, ai ta yin aika ta haka, wallahi sai an zo lokacin da an ƙara maka hudun kai da kanka ka ce ka hakura. To kar shi ɗan ya amfani da wannan damar ya ruɗa ka, ya rikitar da kai ka bar imani, ya rikitar da kai ka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rikita ka ka rasa gane lissafin rayuwa. Yau ɗin da muke magana da ku, ka je ka samu duk wani da ci ɗan shekara 65 zuwa 70, ka tambaye shi me yake so yanzu a duniya, ka tambaye shi iyaka kyan budurwa, in ka ce za ka aura mai zai yadda? Yana da hankali?
Yana da hankali ne.
Na'am.
An bai da hankali zai shiga. Mai hankali ake magana, a tsaya a nan kawai. In yana da hankali ba zai yadda ba.
To shi yasa za ga abin mamaki, za ga mutum ya wuri shekara 50 a duniya fa, ya wuri shekara 50 fa, amma sai ka ga ya zo ya fafa wani katon fili, yana wasu gine-gine, yana gina gidaje manya-manyan gidaje, kuma ya wuri shekara 50 a duniya. Wai don Allah wannan gidajen wa ake gina ma? Kai baka gina masallaci ba, kai baka gina makaranta ba, kai baka gina gidan marayu ba, kai baka gina gidan miskinai ba, kai baka taimaki talakawa ba, kai baka taimaki dangin uwa ba, kai baka taimaki dangin uba ba, kai baka taimaki society ba. Yanzu kawai mutum ya samu kuɗi ya wani shekara 50 kawai sai ga ya fara dankara manyan manyan gidaje. Don Allah kai wa kake gina ma wannan gidajen? Sauran shekara nawa ya rage maka a duniya? Kai shekara 50 a duniya. Duk wanda ya shekara 50 a duniya, idan zai shekara 100 ne, sauran shekara nawa ne? To a shekara 50 ɗin shekara nawa ne zai yi yana jin daɗi da sauran ƙarfin shi a rayuwa?
Saura biyar.
To ya wuri shekara 50, ya ƙara mai shekara nawa kenan?
Kuma kana ga ɗan shekara 60 yana yin komai lafiya lau?
Wallahi bai isa ba.
Eh, ana maka magana, kai magana hankali mana.
Ai duk wanda ya riga ya kai shekara 50 a duniya, maganan wani zo ya irin abubuwan da yake na ƙarfi ko na more rayuwa irin na rayuwa, wallahi bai isa ba.
Wani ba za gana ka sai an baka.
Shi yasa kuke gani wannan shugabanci da kuke sa, duk wani tsofin da kuke sawa, wallahi tallahi kuskure ne. Wallahi duk wani tsoho da yake ku zaɓe shi, ku zaɓe shi. To ku ƙyale su. Idan kana so ka gane haka, ka ɗauko mahaifinka ka gani. A cikin gidanku yanzu in dai za a bari mai komai ba, gidan sa lalacewa zai yi. Ba zai iya control ɗin gidan ba. Kawai ka kwatanta abin da dattawan gidanku yanzu a ce a saki mishi gidan mahaifinka, a saki mishi gidan yanzu da ƙananan yaran da matan gidan, a ce shi ake so ya tarbiyyar su a yanzu.
Shi yaran ma shi Ƙa'ida ba.
Wallahi ko tsawa yayi da yara su mishi.
Duk mutumin da shekarun suka haura 60 ba iya tarbiyya, sai dai rusa ta.
Ƙwarai kuwa. In shekarar kai 60, In dai ba ka da wanda zai kula ba da tarbiyyar 'ya'yanka, to wallahi tallahi sauran ko sai ka lalata tarbiyyar su, amma ba da kai ka musu tarbiyya ba.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka shi sa kuke gani mutumin da shi karan kanshi ya kamata a ce ana control din shi ne, to ya kuma shi ne zai control din mutane, za ku ga daidai?
Ba zai daidai ba wallahi.
Abin da zai ɗauko na rayuwar shi shekara 50 nan baya da suka wuce ba, shi ne zai zo ya ce zai muku aiki da shi a yanzu a wannan shekarun, shekara 50 da suka wuce ba. Zamanin ya canja, komai ya canja, amma irin wancan abin yake so a zo a yau zai yiwu? Irin wancan rayuwar na wancan shekarun zai yiwu? A wancan lokacin fa, shekarun da su shekaru 40 da suka wuce baya fa, fetur ba litan fetur ne ba ta wuce kwandala ne? Naira 1 ke magana ko naira 2. Yanzu kuma ana sai da litan fetur ɗin naira 1,400 ko 500.
Kai haƙuri, ina Isa ma irin wannan mutanen har yanzu sai su baka naira 20 ba.
Allah ya shirya da mu. Kuma yana ganin ya mutunta ka ne.
Wallahi ka gane kayan sai baka 20 ko 100.
Ko wace ko 200 ya baka. Kai yanzu kana da mata biyu, mutum yana ko 200 ya baka. Kuma yana ganin ya kyauta ne.
Kuɗin dunkule ke.
To da haka kun ga kenan In dai ana so a yi aiki ne, su ake sawa?
Ya lissafa ta shekara 30.
Waɗanda suke da jini a jika. An gane kyau, sai zama akwai waɗansu dattawa masu hankali da hangen nesa da suke kewaye da su. Ina fata an gane kyau. Wanda suna su shine ne sai tashi. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirye da mu. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al. Wallahi tallahi idan na ga mutum shekarun shi yayi nisa amma ya samu dama ya zo ya fara wasu gine-gine, kun gane da kyau, wallahi dariya yake bani, wallahi dariya yake bani, wallahi dariya yake bani. Saboda ko an gina gidan, an zuba kayan alatu, an zuba duk abin da ya kamata a zuba, to shi ne ba zai mora ba. Kun ji abin da nace? Shi ne ba zai mora ba. Saboda duk wanda shekarun sai kai 60, in ka tashi gini, shawara ta ka gina masallaci ne, ka ji ko? Ka gina wa Allah masallaci ne.
Kuma gina al'umma.
Idan ka wuri shekara 60 ka samu dama, shawara ta ka gina makaranta ne. Idan ka wuri shekara 60 ka samu dama, shawara ta ɗauki marayu an gungu ka ɗauki yin karatun su. In ka wuri shekara 60 ka samu dama, yi ƙoƙari ka gina gidajen marayu ne. Ina ba ta an gane kyau. Amma duk abin da ka yi a lokacin, wai ka je ka gina katon gida, wallahi ƴaƴanka ka gina ma. Kuma ƴaƴan nan idan ba su samu tarbiyya mai kyau ba, wallahi tallahi ba za su maka fata alheri.
Sayar da gidan ma za su yi.
So haka ya ku ƴan uwa, yara abin da suke buƙata shine kai musu tarbiyya mai kyau. Idan ka inganta tarbiyyar su, to da izinin Ubangiji watakila a cikin sako wanda Allah zai bashi arzikin da sai ya zo ya ɗauki nauyin family din gaba ɗaya. Nauyin family din gaba ɗaya shi kaɗai zai ɗauka, saboda ƙarfin arzikinsa, saboda tausayinsa da tarbiyya da aka bashi. Amma idan baka mai tarbiyya ba, ko ka mutu ka bashi da kuɗi, zai lalata su.
Kwana nawa?
Sai lalata su. Saboda haka kar rayuwar duniya ta rudar da ku, ku rinka tunawa makuncinka. Duk abin da zaka yi kullum ka rinka tuna mai kai dan lahiranka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah.
Ya Amanu.
Wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kowace rai ta rinka yin tunanin mai ta aikata dan gobe kiyama. Kai da kawo shekara 50 a duniya, ka kai shekara 60, sauran ka kwana nawa ka koma bayan gari ko da zama? Yanzu wancan ramin ya kamata ka gina na bayan gari, ko wannan gidan da zaka fita za a bare ka a ciki a baka. Nan an mun da lissafi, na ce ne ku je ku duba duk wani gida da ya shekara 60 da ginawa. In dai gidan ya shekara 60 da ginawa, to mai gidan ba shi ba ne a gidan. In dai gidan ya kai shekara 60 da ginawa yau, to da ya inda gidan ne a ciki. Muka zo aka fara lissafi daga nan, sai da aka ƙirga wajen gidaje 30. Duk wanda ya gina gidan a wannan shekarar, wallahi ba shi ba ne a gidan yanzu. Wallahi wani ma ƴaƴan shi ma sun mutu, sai dai jikoki kuma. Kuma shi kaɗai aka zare a gidan, amma gidan nan. Su kuma yara idan sun taso ba za su yi irin naku, za su rushe ne su gidan su na wannan zamani. Duk inda kake ganin ka inganta shi, ka yi mai kala, ka sa kayan alatu, suna tasowa sai su rusa shi. Sun yi nasu na zamani. Ina ce lokacin ciki da ne kuke yi. Yanzu waye zai yi aure, yaro zai yi aure, duka je ka ciki ɗaya ya je ya zauna a ciki ba bayi ba. Mutane da yawa sun gina gidaje, Kafta kafta sun mutu, gidan sai dai a siyar, ƴaƴansu wala su zama a gidan ba, ya fi ƙarfin su wallahi.
Amma ya tutu bai.
Yawwa, amma ya kai two by room, two by room, two by room, two by room, shikenan. Na fata an gane da kyau. Ko wani Allah za su iya zama a nasu. Wallahi tallahi na ga gidajen da yawa da masu kuɗi ne sun gina gidajen, sun tare a ciki, ba daɗewa sun mutu, amma gidajen sai dai a siyar. Wallahi ya fi ƙarfin ƴaƴan iyalan su zauna a gidan. To wani kai yaya ne, to sun kasa zaman gidan, ya fi ƙarfin su. Me kai kenan? Akwai gidan da na sani a wata jiha, wani mutum ya gina, ya gama gina gidan kenan, ya tare, ba da ɗaya ya mutu. A jihar ma an daga, a jihar an daga na su a sai gidan, sai da aka sha kafa samu wanda zai sai gidan su. Wani ne daga wata jiha ya tsallako su gidan, amma a jihar ba samu wanda zai sai gidan ba.
Allahu akbar.
To ya za a yi ƴaƴan shi ba za su iya zama a wannan gidan? Ya ci, ya ci, ya ci. Dan Allah su marayu suna buƙatar irin wannan gidan? Sakar rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku ɗauka kawai ai tafiyan kenan. A'a, za ka koma bayan gari ne ka kwanta. Wannan gidan dai dole marayu ne, kuma in ka gina shi kafce ce ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su, wallahi ba zauna ba. Saboda haka suna ji suna kallo, dan sai da shi su zo su nemi two by room su saya. To kaga tun farko wajen gini sai ka gina two by room, two by room, two by room, two by room. Ya fata an gane da kyau. To ka da kaga da ka mutu shikenan sai a zo a lissafi.
Ba katanga ne kowa.
In ba katanga ne kowa ne ja killace bakin nashi. Kaga shikenan, kaga ka samu marayun ka musu gata, sun samu wurin zama, ko ba haka ba? Malamai kuma su samu sauƙi rabon gado, baka walar da su ba.
Malam, kuma kwa ne masu jira ba.
Allah ya shirye da mu. Fala taghurrannakum alhayatu dunya la yaghurrannakum daga, saboda inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Shaytan kullum makiyin ku ne. Allah ce ku farke shi abokin gaba, kar ku riƙa yin biyayya ga shaytan, ku riƙe shi abokin gaba. Inna ma yaɗu hizbahu, shaytan yana kiran tawagansa ne, mabiyansa shine hizbahu. Yana kiran mene? Tawagarsa. Ko kace inna ma yaɗu hizbahu, yana kiran abokan tafiyansa. Ko kace tafiya yana ainihin kiran yaransa, ɗan rakiyarsa zuwa ina? Ila yakunu ila sahabi sa'ir. Yana kiran su ne, yana jagorancin su ne domin su zama ma'abota wutan sa'ira. Allah ya kare mu. Idan baka taso sai Allah ce allazi da kafaru.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Idan shuɗan shaɗan ya ruɗe ka, ka je kai shirka, shuɗan shaɗan ya ruɗe ka, ka je kai tsafi, ka je kai kafirci, kai bidiyoyi, kai son zuciya, idan kun je lahira, Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa allazina kafaru, kaga wanda suka kafirta ɗin nan, suka bi shaɗan, suka zama cikin yan tawagan shi, lahum azabun shadid, to suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu, amma wanda suka yi imani kuwa, wa amilu salihati, suka yi aiki na kware, lahum maghfiratun, su kuma suna da wata irin gafara, wa ajrun kabir, da wani irin lada mai girma, ita ce aljanna. Kaga idan an je kiyama, Ubangiji subhanahu wataala in ya tara su zai ce ne wamtazu yawma ayyuhal mujrimun, zai ce ku ɓannata ku nan, ko suka ga sa suna zamewa kawai a cikin mutane.
La ilaha illallah.
Eh, kawai sun koma gefe. Sai Allah madaukakin sarki ya kalli tarin su mabannata, sai ce musu alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan. Yanzu ya ku dan ya kai ya ku ɗan adam, ashe ban gaya muku ka kuma ta shaytan ba? Ashe ban gaya muku ka ku biyayya ga shaytan ba? Ashe ban muku bayani duk wanda ya bi shaytan zai nadama ba? Innahu lakum aduwwun mubin. Ban gaya muku cewa shaytan makiyin ku ne kuma baya ɓoye kiyayensa ba? Kiyayen a filikin ta ban gaya muku ba? Wa ni ibuduni, ban ce muku ku bauta mun ba ne? Hada siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya, ba muku wannan bayanin ba? Idan muka kalli wannan ayar, alladhina kafaru lahum azabun shadid walladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kaga sakamakon iri biyu. Sakamakon farko na shaytan da mabiyan shi, sakamako na biyu wanda suka saba ma shaytan, suka saba ma mabiyan shaytan. Kun gane kuwa? Wallazina kafaru lahum azabun shadid. Kaga shaytan kenan da wa yan tawagarsa. Wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wadanda suka yi suka saba ma shaytan dawa Da mabiyarsa. Da suka saba ma shaidan da mabiyarsa, wa suka bi kenan?
Allah.
Sun ba Allah da manzon Allah. Kun gane kuwa? Da haka duk wanda ke son tsira sai yayi imani kuma sai yayi aiki na ƙwarai. Duk wanda ke son tsira sai yayi imani kuma yayi aiki na ƙwarai. Allah kai mana arzikin haka nan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi, ashe wanda aka ƙawata masa mummunan aikin sa, wanda aka ƙawata masa mugun wato mummunan aikin sa, mummunan tafarkin da ya bi, ma'ana shi dan ya nuna masa cewa wannan hanyar da kake kai ita ce mai kyau. Kaga ka ƙyale wayannan yan malaman, ka ƙyale su kawai, kai tsafin ka ba matsala, kai shirkan ka ba matsala, kai bidiyoyin ka ba matsala, duk iskancin da kai muna tare. Shi an ƙawata mishi mummunan aikin sa har yake ganin abun kwalliya ne, yake ganin abun ado ne, har ma wanda baya yi shine ma bai waye ba. Ka san yanzu duk an waye. Saboda da an ganka kana takaɓarɓar, kana kyaman haramun, kana kyaman sabon Allah, sai a ce wannan bai waye ba. Saboda kowa ya zama dan iska. Ina fata an gane, wanda duk wanda bai zama dan iska sai a cewa wannan ba kauye ne. Ina fata an gane da kyau. Haka dai a ƙawata ma mutane sata sama da faɗi da cin dukiyar al'umma, sai a nuna cewa ai wannan abu ne mai kyau, in ma ba ku ci wasu ne za su ci, gara ma ku ci kawai. In ma ba ku ci ba wasu ne za su ci. Ai dukiyar mada wani talaka wani, to in ku je ku ba su 1,000, 100,000, 1,000, 1,500 za su bi ku. Sai a ƙawata mutane wannan abu ne mai kyau. Kuma abin mamaki, har su talakawan da ake zuwa a ba su 5,000, 10,000 suna bin mutum ɗin raka, su ma sun yadda cewa wani ya samu, wani ya dace da ofis, ai wani ya wurin aikin shi ai mai kyau ne, ai wurin aikin shi mai kyau ne. Kowa kanku kun yadda wannan abin da yake yi mai kyau ne, ba albashinsa ba ne, ba albashinsa ba ne, dukiyar ku ce aka ba ku yi muku aiki, amma wannan dukiyar ku ce a hannunsa ya mai ta tashi, amma ku da kuke cewa dace da ofis. Eh.
Malam, maimakon masu faɗin wannan magana.
Eh.
Sun san guri ne na haramun, amma sai suke kamba mu cewa ai wani ya dace da ofis. Suna da
Ai sai taimaki ɓanna ne ai. So duk mutumin da aka wata ku kyamace shi ne ai. Kullum ba ku tare da shi kan abin da yake, amma shi ya ɗauki wannan abun abu ne mai kyau, kuma da ku ci gaba kuma kun ɗauki wannan abu abu ne mai kyau. Shine ma'ana fa man zugina lahu su amali, mummunan aiki ne amma an ƙawata musu shi, an musu kwalliya, fara'ahu hasana, suna ganin shi ma abu ne mai kyau. Abu ne mai muni fa, amma an ƙawata musu suna ganin abu ne mai kyau. Wallahi na san wuraren da a yanzu ba sai da ya kace ai ba da baya luwaɗi, dan Allah da gaske ba ashe ba kauye ne. Wallahi ai bai waye ba baya yi. Wallahi tallahi na san wuraren da idan ka ji sai ka cewa wani baya yi luwaɗi, ana mamaki ba baya yi, yanzu duk wannan kuɗin da yake samu baya ce ai wallahi baya yi, wani ma baya yi, sai da ka cewa wani baya yi, wani baya yi.
Can yaran ma ai an kira ka daga wani gari a cike neman ka ta addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Saboda magariba da ka aiki ɗa namiji kuma ka aiki mace.
Wallahi tallahi.
Ya za a kama yaro a mutu ba da ƙarfiya.
Haka ake da gaske wallahi. Ta ce malam
Dan kira wallahi wata
tana ma tambaya ne, malam mu fa muna cikin bala'i, ku taimake mu da addu'a. Nace me ya faru? Ta ce ai mu yanzu da ka haiki yaro saurayi da ka aike shi da dargar ka aiki budurwa, mu fa yanzu ta kai muna tsaron ƴaƴa maza ne da ka fara tsaron ƴaƴa mata. Saboda wallahi ka aiki yaro da ƙarfi da ka mashi addu'a da shi.
Shugabanni ba ka ce musu ka ce mata.
Sai sha to To wai ba hukuma?
Gwamnati ba.
Ta ce ai duk hukumar haka ake. Sha to wai ba malamai ne masu ya ce ai har malaman masu wasu ne. Malam mu fa abun ya lalace, mu fa abun ya lalace, mu fa a nan sai dai a ce wane wane wancan wane baya wane baya, ana mamaki. Saboda don Allah ka taimake da addu'a, muna cikin masifa. Ka gani mummunan aiki irin luwaɗi, amma an ƙawata ma mutane suna ganin shi abu ne mai kyau. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, yanzu wanda aka ƙawata mai mummunan aikinsa, mugun aikinsa, Yake ganin sa a matsayin shine mai kyau. Yanzu wannan zai zama daidai da wanda shi kuma kyakkyawan aiki yake yi, Allah yake bi da manzon Allah, sunnan manzon Allah yake bi sau da kafa, yanzu zai zama daidai da wanda kuma shi tafarkin shi ɗaya yake bi? Za su zama daidai? Kaga wannan misalin nasu bai taɓa zama ɗaya ba. Fa inna Allah yudillu man yasha. To ka sani lallai Allah madaukakin sarki na batar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma yana shirye da wanda yake so. Wala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Saboda haka ya Rasulullah, wala tazhab nafsuka alaihim hasaratin, kada bakin ciki, kada ka kashe kanka saboda bakin ciki akan basu shiriwa, saboda kai musu wa'azi, kai musu wa'azi suke, kada wannan ya sa ka halaka kanka saboda bakin ciki. Shine fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka tafiyar da ranka saboda bakin ciki, saboda damuwa. Irin wannan ayoyi da yawa Allah na yi wa Allah na faɗo su yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ya samu sassauci. Wani wuri sai ce masa fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Yanzu sai ka halaka kanka ya Rasulullah saboda ba su yi imani da wannan alqur'anin ba, saboda tsaban damuwa. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, dan ba su yi imani ba ya Rasulullah, sai ka damu kanka kuma zaka halaka, zaka kashe kanka ya manzon Allah. Da ba ta an gane da kyau. Kaga shine ma'ana fala tazabu suka alaihim hasarat, saboda ba su yi imani ba duk ka damu. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a ɗaura su akan shari'a ba aikin ka ba ne, shiryar da su na hannun Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shirye da wanda kake so, Allah ne yake shirye da wanda yake so shirye da shi. Saboda haka wala tazawu da suka alaihim hasarat. Inna Allah alimun, lalle Allah masani ne bima yasna'un, game da abin da suke aikatawa. Saboda haka fa yujazihim alaihi, kowa za a yi masa sakamako akan abin da ya aikata. Ina ba ta an gane kyau. Wanda Allah madaukakin sarki bai nufi shi da imani ba, kar ka damu. Wanda bai rubu sunnan manzo Allah ba, kar ka bakin ciki. Kayi wa'azi, kayi wa'azi ba a gane ba, kai haƙuri. Kayi wa'azi a bari, kayi wa'azi a bari, ba a bari ba, kai haƙuri. Shiryarwa aikin waye?
Allah.
Tara kai ne da'awa ne kamar mutane a hankali. Akwai wanda zaka zo ka mai wa'azi yau, kake wa'azin, amma wa'azin ba zai tasiri sai shekara 10 masu zuwa. Wallahi wani ma mutuwan ka ne zai sa dina. Ku ja mata ce? Wallahi wani mutuwan ka ne ma zai sa dina.
Ka ga mu'azin ya ƙi tare ba.
Eh, kayi wa'azin, kayi lokacin kana raye, ya ce Allah ku ƙyale shi. Amma daga ran da a ce ka mutu kuma sai ka come back na abin da kai ne kake gaya masa. Wannan kuma sai sa ya kaurace masa ban ya bari ya koma zuwa ga Allah, kuma sai Allah ya gafarta mishi abin da yake. Ba Allah ba ko bai ba ka da mutane a hankali. Ina ba ta an gane da kyau. Shari'a na hannun Allah ne. Sai Allah madaukakin sarki ce
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu ta'ala da ya ce maka fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha, ko sai kawo maka dalili, sai ce wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine wanda yake aiko da iska. Ko kai ne? Na'am? Allah wa ke aiko da iska? Allah ne? To shi wanda yake aiko da iskan, eh? To shi ne shirya ke hannunsa. To yana shirya da wanda yake so ne, kuma ya batar da wanda yake so. Fa tufiru sahaban, Wannan iskan kuma ita ce za ta riƙa kore girgije, za ta rinka ne kore girgije. Lokacin kalla in za a haɗa hadarin sai aka kwashe yi ne, za ga yayi gabar. Lokacin da aka gama haɗa hadarin kuma sai aka kore shi na yamma. Wace wannan aikin? To shi Allah da ke wannan aikin, to shari'a na hannunsa ne.
Na'am.
Kaga idan hadarin nan ya haɗu, ko ina ke ruwan? Ko ina ne ake ruwa? In hadari ya haɗa wannan, ya ake yi to? Ok, inda Allah ya so sai ya ruwan, inda Allah bai so ba to su ba hadarin ba ne a wurin? A dalilan hadarin ya samu ko bai samu ba, amma dalilan ruwan ya samu ko bai samu ba, amma an yi musu ruwan, me yasa? To shine misali, ai shi su ma wa'annan da aka shirye da su an musu wa'azi sun shiryu, wa'ancan kuma da aka yi musu da ba su shiryu ba, ba musu wa'azin ba, an samu dalilan shiriwa, amma da yake shiryan ba na mai wa'azin ba ne sun shiryu. Haka yake daidai misalin da idan aka haɗa hadari, shi hadarin inda ake so a yi ruwan sai a yi ruwa, wani wurin kuma sai aka haɗa musu iska, kuma su ma sun ga hadarin.
Ma jiya mun sha.
Kun gane kuwa? Idan haka inda ya so a yi ruwan sai a yi, inda bai so ba sai ba za a yi ba, duk da cewa ga dalilan ruwan sun yi ne.
Sun kammala.
To haka duk dalilan shari'a sun tabbata, iyaka bayani an yi, ya kamata ya shiryu, an gane da kyau, amma da yake shiryan da hannun Allah ne bai ga dama ba. Ga wancan kuma an mai gani shi kuma ya shiryu saboda Allah ya so shiryu. Ashe abin na hannun waye? Ashe idan ka ganka Allah ya ɗaura ka akan shirya, ya kamata ka yi alfahari, ya kamata ka yi takama, ya kamata ka yi ma wasu gori, me ya kamata ka yi? Sai kai wa Allah madaukakin sarki godiya da ya azurta ka da shari'a ya ɗaura ka akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wancan da Allah madaukakin sarki ne fesa da bin tafarki lalatacce, tafarki mai muni, tafarkin bata, sai kai ta addu'an Allah ya shirya da su, kuma Allah ya ne ya kare ma imaninka. An gane da kyau ko? Saboda haka ba alfahari domin kaya ne na Allah madaukakin sarki. A fasuqnahu, sai mu shayar da shi wannan ruwa ila baladin maitin, zuwa ga wata ƙasa matacciya, zuwa ga wani gari wanda garin ya riga ya mutu, ma'ana ƙasa ta bushe kenan. Idan muka shayar da su wannan ruwan, fa ahayayna bihi al-arda, sai mu raye ƙasan nan da wannan ruwan da ya zuba. Garin da da ya bushe, ciyawan ma da ke bayan ƙasan ta mutu, amma da mun saukar da ruwa, in gane da kyau, sai wannan ƙasa ta rayu ba da mutuwa bayan mutuwanta. Bayan sai ta fitar da shuka kala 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 ko? Kaga yadda wannan lamarin yake, idan aka yi ruwa aka sake ruwa, in ka ji za ga hanyar ruwa ko ina ciyawa ta kumbura, ciyayi kala kala sun da fitowa. Haka ne ko? Wallahi kazalika nushur, wallahi kamar haka tashin kiyama yake. Wallahi yadda kaga haka haka tashin kiyama yake.
Sai za mu zama
Yanzu duk wannan tsiron da suka kaɗe suka zube a bayan ƙasa yanzu rani ne, ka je gani za ka su.
Ba su.
Amma ana yin ruwa ba ai ɗaya ai biyu za su ne za su kumbura, ko kwana kaɗan za ka sun fara fita suna kore.
Sai tsatsi. Sai tsatsi.
Wallahi haka tashin kiyama yake.
Duk wanda sun mutu za mu fito.
Saboda duk wanda suka mutu, Allah madaukakin sarki zai fara yin wani ruwa. Wannan ruwan an ce za a yi shekara 40 ko kwana 40 ana yin sa. Wani ruwa ne za a rinka yin shi mai kauri, wannan ruwan shi kuma shi ne wanda yake tuhur da jikin ɗan adam. Saboda lokacin tashi na yi kawai za a ce musu tashi ne, kamar yadda wannan shukar za a ce mata fito, haka kawai za a ce mana kowa ya fita kawai. Shuka ne wa rana, ai kai ma kaga ya kamata shuka mai, ko bai kamata shuka ba?
A haka rami an saka rufi.
A ka haƙa rami ka saka shi kuma ka rufe, dama in zaka shuka ya kake yi? Kana jiran kawai ranar da zai fito ne, to kuma tare za ku fito shi rana ɗaya.
Kwana uku huɗu ba labari ya ce kai. Kuma ganin kofi.
Allah ya shirye da mu. Kazalikan nushur, kamar haka tashin kiyama yake da kuma rayuwa da za ta biyo bayan mutuwa.
Ya samu kamfa.
Haka nan kuma imani yake bayan wahayi. Kun gane da kyau? Idan Allah ya wa mutane wahayi, Allah madaukakin sarki ya saukar musu da Qur'ani da Sunna. Kuna gane da kyau? Sai kaga kawai Allah ya raye wasu da wannan Qur'anin da Sunna. Waɗansu kuma ga Qur'anin da Sunna amma kuma Allah ya raya su. Me yake nufi? Ba su yi imani da shi ba.
Ku lura da kyau, duk mutumin da kaga ya rungumi sunna da kyau, za ga hawan haske za ga yanayi.
Da gaske.
Wallahi tallahi wani haske za ga yanayi.
Da gaske ne.
Wannan hasken wallahi ba naka ba ne, hasken sunna ne.
Allahu akbar.
Ku tsaya ku kalla da kyau. Amma za ga wani katon malami ya naɗa rauni, amma ka kalli fuskar shi, wallahi ba wannan, ba irin wannan hasken wallahi.
Da gaske.
Wallahi malam, wallahi wannan hasken hasken sunna ne. Ko ba ku kalla da kyau, ko malamai ne ku ruba, duk wanda ka gan shi far faran faran faran, an gane da kyau, cikin walwala, wallahi malamin sunna ne.
Da gaske.
Amma ka je kalla da kyau. Amma duk da ya fito yana faɗa haka ban zai duka, hawa kai can kawai. Ina ba ta gane da kyau. Duk wanda ka gano yana magana ba tamba wanda ya sai mai tambaya, ba wanda ya sai mai, kai can kawai. An gane ko? Allah ya shirye da mu. Sai Allah madaukakin sarki ce man kana yuridul izzata. Kaga duk wanda yake neman ɗaukaka, man kana yuridul izzata, duk wanda yake neman ɗaukaka, yake neman mulki, sawa'un ciyama yake nema, sawa'un gwamna yake nema, shugaban ƙasa yake nema, sanata yake nema, rep yake nema, ɗan majalisar jiha yake nema, ko me kake nema, ka sani cewa kayan Allah ne. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'a. Duk wanda yake neman girma, yake neman buwaya, to buwaya ɗaukaka gaba ɗayanta na Allah ne. Mulki gaba ɗayan shi kayan Allah ne. Ya ku gwamnonin Najeriya masu komawa jam'iyyar gwamnati, ya ku gwamnonin Najeriya masu komawa jam'iyyar gwamnati, billahi lazi shugaban ƙasa ba shi ke ba da mulki ba. Wallahi tallahi mulki da Allah ne. Man kana yuridu izzata falillahi al-izzatu jami'a.
Na'am.
Duk wanda yake neman ɗaukaka, yake neman buwaya, wallahi kayan Allah ne. Kai shugaban ƙasa da kake ta kama gwamnoni, ba sun ce ba da mulki ba. Ya za ku saki ne ba da mulki, ku kama wanda ba sa ba da mulki? Ah, wai wannan wani irin tunani ne?
Wanki da kuka.
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fil nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya min al mayyit tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Haka mulki na Allah ne. Wallahi gwamnoni, wallahi tallahi tunanin ku ya toshe. Da kuka ɗunguma wurin shugaban ƙasa kun ɗauka shi ne zai ba ku mulki. Ya kai shugaban ƙasa, tunanin ka yana jikinka. Wallahi gwamnoni ba suke ba da mulki ba, wallahi Allah ne ya ba da mulki. Haka duk wanda yake nema ya nema wurin Allah. Kaya ne na Allah. Ku je ku karanta tarihi a wannan ƙasan, akwai wanda da sun samu daman da suke ganin ma suke ba da mulki, suna ganin ma kawai in baka tare da su ba za ka yi mulkin ba.
Da gaske ne.
An yi haka a wannan ƙasan da ranmu da lafiyar mu. Har ma in baka tare da su a ce kar ma ka wahala. Rana mai kamar ta hudun fa sun tafi ko ba su tafi ba?
Sun tafi kamar ba su.
Saboda ashe mulkin kayan waye? Kayan Allah ne. Ku riƙe Allah kan ku huta, ku zauna lafiya. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'a. Duk wanda yake neman buwaya, yake neman ɗaukaka, wallahi ɗaukaka na Allah ne.
Gaske.
Idan ka neme ta a wajen wani, wallahi ka nemi kaya a wurin wanda bai da shi. Wallahi ka nemi abu a wurin wanda ba kayan shi ba ne ba. Idan a duniya kake neman ɗaukaka, ka nema gurin Allah ta hanyar, ka nema wajen wa?
Allah.
Kar ka nema wajen wani. Kuma shin ana samun abin da ke gurin Allah ta hanyar saba ma Allah?
A'a.
To ya za ka yi kana neman mulki kana shirka? Ya za ka yi kana neman mulki kana tsafi, bayan kuma mulkin nan kayan Allah ne?
Na'am.
Abin da ke gurin Allah ana samu ne ta hanyar bin Allah. Ba sai ka sha jini ba, ba sai ka kashe ɗanka ba, ba sai ka kashe mahaifiyarka ba, ba sai ka kashe ɗan uwanka ba, ba sai ka salwantar da rayuwar wasu ba, ba sai ka je ka kashe mutane a Sokoto, sai ka kashe mutane a Zamfara, sai ka kashe mutane a Niger, sai ka kashe mutane a Maiduguri, ba sai ka yi wannan ba. Ka nemi abin da ke gurin Allah ta hanyar bin Allah. Wallahi abin da ke wurin Allah, wallahi wurin Allah yake nema. Idan ka nema a wurin Allah, wallahi ka bata.
Da gaske.
Saka duk abin da zaka nema, shugaban ƙasa ne, Gwamna ne, dan majalisar tarayya ne, dan majalisar jiha ne, sanata ne, duk abin da zaka nema wallahi tallahi ka nema gurin Allah. Man kana yuridu izzata fa lillahi izzatu jami'a. Idan ɗaukakan nan a lahira kake neman ta, to wajen wa zaka nema? Idan ɗaukakan nan a duniya kake nema, wajen wa zaka nema? To zaka nemi ɗaukakan lahira da saba ma Allah? An gane kyau? Saboda haka kar ka tsaya bata maka kanka lokaci. Idan kana neman abin da ke wurin Allah, kawai ka bi Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya bayanin kuma hanyar da idan an bi za a samu wani ɗaukaka, sai ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Kalmomi tsarkaka suna hawa zuwa ga Allah ne. Kalmomi masu tsarki, yabo na Allah madaukakin sarki, tsarkake Allah, tasbihi, addu'a, ina fata an gane da kyau. To duka wa'annan suna hawa ne da wajen waye? Wajen Allah. To menene zai ɗaga su ya kai su wajen Allah? Sai ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu. To abin da zai ɗaga addu'an ka in kai aiki mai kyau. Wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki mai kyau shi ke ɗaga kalmomin da tsarkaka zuwa ga Allah. Kenan idan ka zo kai addu'a, kafin kai addu'a gabatar da wata ibada. Kun gane da kyau? Wannan ibadar sai ta zama ita ce abin da za ta ɗauki wannan aikin naka zuwa ina? Zuwa wajen Allah madaukakin sarki. To kun gane kuwa?
Kamar misali malam, kamar misali in za ka yi addu'a, kuma gabatar da salati ga manzon Allah.
Kaga an zaka yi addu'a ka fara yin salatin annabi, saboda salatin annabi ibada ce. Kun gane da kyau? Shine ma'ana ilaihi yas'adul kalimu tayyib, sai ce wal amalu salihu yarfa'u. Ko kai sallar nafila raka'a biyu, ko kai abin da ya sauka, ko raka'a kaza, ko raka'a kaza, ko abin da ya sauka maka, sai kai amfani da wannan ibadar, sai kai addu'a. Wannan aikin da kai na ibada shi kuma sai daga addu'an ka zuwa ina? Zuwa wajen Allah subhanahu wataala. An gane da kyau? Ko ka karanta Qur'ani, wannan karatun Qur'ani da kai sai kai addu'a, wannan karatun Qur'ani ibada kai sai ta daga wannan addu'a naka zuwa ina? Zuwa sama. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka ashe idan za ka yi addu'a, na daga cikin ladabin addu'a gabatar da wani aiki mai kyau kafin addu'a. Kun gane kuwa? Sadaka ne ka samu waɗansu wanda kaga suna cikin hali na buƙata, sai ka ɗauki wasu maƙoƙon kuɗi ko gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ko kayan abinci ka kai musu wanda suke cikin halin buƙata, su karɓa suna murna suna farin ciki. Sai ka ce to ya Ubangiji, wannan ibada da ina roƙonka ni kuma kai min kaza. Na yi wannan abin dan kai, ina roƙonka Allah da wannan abin da kai min kaza. To Allah zai maka. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Sau da yawa za ga wani yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, amma Allah bai yi buƙata ba. Amma wani ya zo yayi addu'a cikin minti 5 10 an biya mai. Kun gane da kyau? Tana iya yiwa ya fi ka sanin kalmomin da za a roƙi Ubangiji da su. Tana iya yiwa ya fi ka inkisarul qalbi, wato sanin ya za a yi in ina so in roƙi Allah ya zan yi wa Ubangiji, Ubangiji ka saurari nan take. An gane da kyau? Wasu lokuta ne ko zan ribata wajen yin addu'a. Duka wannan abin lura ne. Kuma ya zan yi, wani irin ladabi zan yi wa Allah wajen yin addu'a. Na daga ciki abin da zai taimaki mutum lokacin da za ka yi addu'a ya zama zuciyarka ta risina, kana jin cewa duk duniya ba wanda zai iya maka sai shi. Kun yawo da shi? Har zuciyarka ta gamsu cewa wannan abin da kake roƙa kana roƙa ne saboda duk duniya ba wanda zai masu yawa sai shi Allah madaukakin sarki. Sannan kuma alola na daga cikin duban addu'a, fuskantar alƙibla na daga cikin duban addu'a. Ina fata an gane da kyau. Karayan zuciya, ma'ana risinawa zuciya ta risinawa Allah, yi wa annabi salati kafin fara addu'a. Ina fata an gane. A kirara Allah da kalmomin da ya cancanta a kirara shi da su. Ina fata an gane kafin yin addu'a. Sannan kuma ka ribaci lokutan da aka fi saurin karɓar addu'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saraka ilaihi yasaru kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Lokaci yayi, amma tare da haka ga kissan ashabul raqim yana hannunku, ina gaban kowa, kusan kowa yana da labarin wa'annan mutane ashabul ghar. Manzo Allah ya bayanin su. Mutane suna cikin tafiya sai iska ruwa ya taso, sai suka ga to bari su shiga cikin kogon dutse domin su ɓuya.
Sai su shiga kogon dutsen don su ɓuya. Suna shiga kawai sai iska ya turo wani katon dutse sai ya rufe bakin kogon. Su kuma suna ciki su uku, ba yadda za su yi su iya tura wannan dutsen su fito. Ya za yi? Wa zai fitar da su?
Allah.
To sun rikice gaba ɗaya, sai wani cikin sai ce a'a, kan mu rikici, kowa ya tuna aikin da ya taɓa yi don Allah. Kowa ya tuna ne wanne aiki ne ka taɓa yi don Allah, ka roki Allah da shi. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya buɗe mana mafita.
Na'am.
Aka ce to kai bismillah. Ce to ya Allah, ka sani ina da mahaifa suna rayu, uwa da uba. Ɗabi'a ta shine idan na je na dawo kiwo ko na dawo nema, ina zuwa da nono. Nonon nan idan na zo ga 'ya'yana ga mata, amma sai na fara zuwa na bawa iyayena sun sha, sannan in koma in ba ma iyalina. Allah, ina yin wannan ne ka sani saboda kai kace abi iyaye. Wata rana na dawo, iyalai suna, yara suna kuka, dama suna jin yunwa, ga abinci ya zo. Wannan ɗabi'ar ta wani ce sai na fara zuwa na gabatar da mahaifana, sai na je kuma na tarar sun yi bacci, kuma sai ya ji tsoron kar in tashe su suna cikin bacci, sai na zauna har sai da suka tashi. Kafin su tashi kuma ni yaran sun yi bacci, sun gaji koke-koke su don wasu yi bacci. Sai da iyaye ne suka tashi dan kansu suka sha, sannan na koma na ji na ba iyalina. Ya Ubangiji, idan na yi wannan dan kai ne, ya Ubangiji ka buɗe mana ƙofa mu fita. Kawai sai dutse sai jirga, ana ganin haske ba saura ba da mun fita. Saura mutum nawa? Saura kai. Ya ce ya Allah, ka sani ni mutum ne mai kuɗi a duniya. Akwai wata ƴar, akwai ƴar ɗan baffana, wata ƴar baffana, wata yarinya ce ko ta mata ce wanda ɗan uwan mahaifina ya haifa. Allah, ka san wannan matan duk duniya ba wanda nake so kamanta. Na yi ta neman ta tun tana budurwa, abin yaƙi, har sai da ya zama shekaru sun yi nisa, ta aure, ta hayayyafa, ta shiga cikin yanayi na talauci. An mutu an bata da ƙananan yara, ba abinci. Duk duniya kuma ta ga ba inda za ta yi su nemi gudunmawa sai wurina. Ga kuma da can na taɓa neman ta, ta ƙi amince. Allah, sai da na samu dukkan damar da zan samu a wurinta. Ta ce mata to idan dai ni zan taimake ki, ga kuɗi, ga dinarai za a baki, amma sai kin yadda, sai kin yi, sai kin da ki biya buƙata na. Sai ta yi tunani, yanzu ta bar yunwa ta kashe su shine yafi, ko ta yi zinan nan ta samu kuɗin nan. Sai ta miƙa mishi kanta a cikin mummunan damuwa, domin kada yunwa ta kashe wa'ancan yaran. Sai da ya zo ya raba ta biyu, ce na samu dukkan damar da zan samu. Ta ce wani kai tsoron Allah. Sai ya zo bai sai haƙi, sai tsoron Allah ya ka Allah tsoron kai kama ni, na kauce na bata guri, kuma na ɗauki dinarin da ni alƙawari na bata kyauta. Allah, ka ga wannan abin da na yi, idan na yi dan kai ne, Allah ka buɗe min ƙofa mu fita, ka buɗe min ƙofa mu fita. Sai dutse kawai sake haka ya jirga. Ilaihi yas'adul eh. Saboda haka yayye ya karɓa, ce zai karɓa, sai zuciya ta fi ƙyale shi kan yana lahira saboda tsoron cin haramu. Allah, sai na ɗauki wannan kuɗin nashi, sai na je na siyo wa dabba, ka ce kaza ko akuya. Wannan dabban tana hayayyafa, tana hayayyafa, ana ƙaruwa, tana ƙaruwa, har ya zama an samu garken awaki, an siyo bawan da zai kiwon su. Dukiya ta kuma tana me kenan? Tana juya kanta. Da suka yawa aka rage, aka siyo shanu. Su ma shanu da suka yawa aka siyo bayan da za su kula da su. An samu gagarken awaki, gagarken shanu. Shanu da suka yawa aka rage, aka siyo raƙumma. Raƙumman nan su ma suka yawa, aka siyo bayan da za su kula da su. Ya zama gagarken awakai, ga na shanu, ga na raƙumma, ga kuma bayan masu kula da su. Can shekaru sun yi nisa, sai ga sha sake dawowa. Alhaji, wato ba za ka ban kuɗi na ba ko? Kana bi na kuɗi ne? Sha ka tuna lokaci kaza, shekara wata shekara can da muka zo da ni da wani da su wani da su wani, muka zo muka maka aiki, ka ba kuwa kuɗin shi ne kana nunawa? Wai kai ne? Ce ni ne mana. Sai ce to zo.
Allah ka gani, sai nuna mai garken awakan nan. Kaga wannan garken awakan? Yace eh. Da masu kiwon su? Yace eh. To mu je gaba. Kaga wannan garken sharin? Yace. Kaga masu kiwon su? Yace mu je gaba. Kaga wannan garken raƙuman da masu kiwon su? Yace ka kada duka zaka yi izgili, zaka wulaƙanta ne saboda na tambaye kaman kuɗin aiki ne? Ce ba izgili ne maka ba, dukiyanka ne tun gare ta zama haka. Sai ce kai ku kada mu tafi. Ce Allah ka gani, suka kada garken shanun nan da na raƙuma da na awakai suka tafi, ko ƙwaya ɗaya ladan kiwo su ban mun ba. Ko ƙwaya ɗaya ladan kiwo Allah ba su bar mun ba. Allah idan na yi wannan abun dan kai ne, Allah ka buɗe wani ƙofa mu fita. Kawai sai dutse yiwu sai ya buɗe, sai suka mutu kawai suna tafiya lafiya lafiya, suna tafiya su gida. Ashe kaga idan mutum ya shiga cikin damuwa ko yana da buƙata, to yana amfani da wani aiki mai kyau da yi kafin ya yi ne, kafin ya addu'a. Kun gane kuwa? Saka duk lokacin da kai za ka yi addu'a, ka tsaya ka yi wata ibada don Allah, ko ka tuna wani abu da ka taɓa yi don Allah, sai ka roƙi Allah da shi, to Allah madaukakin sarki zai biya ma buƙata da izinin Ubangiji, kuma zai yayi madamunka. Shine ma'ana ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure muna neman gafaran Allah madaukakin sarki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka bukatun mu da alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuran su, Allah ka sasa aljannan firdausi. Allah waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Ya Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu aminci. Ya Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ɗauke wannan bala'i da ke damun mu. Allah wannan ke jirafin da wannan boko haramun da ke addaban muna roƙonka Allah ka yaye mana. Allah duk wanda da sa hannun shi Allah muna roƙonka Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah ka kare mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka kare mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka kare mu ka zaunar da mu lafiya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Ustaz. Kana wahala da kai Ustaz.